Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin da muke kama muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta fara gina gidajen tsugunar da 'yan gudun hijira. Mazauna garin Jos sun ci gaba da musayar ra'ayoyi akan yin ginin titi. Har ila yau ɗalibi ya dabawa malamin wuƙa har lahira a jihar Taraba. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, Isra'ila ta amince da tsagaita wuta na awa 4 kullum a Gaza. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, magoya bayan Man United za su yi zanga-zanga a Old Trafford. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. Gwamnatin tarayya ta fara aikin gina gidajen tsugunar da 'yan gudun hijira na cikin gida a jihar Benue da take gabatar da bikin a Bagwai da ke karamar hukumar Makurdi a jihar Benue. Ministar harkokin jin kai da yaƙi da fatara Dr. Betta Edu ta ce shugaba Bola Tinubu ya himmatu wajen inganta rayuwar 'yan gudun hijira. Edu ta ce Tinubu ya yi alkawari a lokacin yaƙin neman zabensa na mayar da 'yan gudun hijira a ƙasar zuwa gidajen wato kakanninsu, kuma an fara aikin ginin gidajen tsugunar da jama'ar. Ministar ta ce gwamnati mai ci tana fatan 'yan gudun hijira za su koma gidajensu don ba su damar ci gaba da sana'o'insu da noma da kuma taimakawa gwamnati wajen cimma manufofinta na tabbatar da samar da abinci. Ministar harkokin sufurin jiragen sama a Najeriya Festus Keyamo ya soki zanga-zangar gamayyar ƙungiyar kwadagon Najeriya wato NLC da TUC da suka gudanar a filin jirgin sama na Abuja. Da safiyar ranar Alhamis ne mutane suka riƙa wallafa bidiyoyi na yadda motoci da masu ababen hawa suka tsaya jugum-jugum a kan titi. Matakin na zuwa ne kwanaki kalilan bayan zargin da ƙungiyar NLC ta yi wa gwamna Hope Uzodinma daɗin bakin 'yan sanda wajen kama shugabanta a jure tare da dukansa. 'Yan kwadagon daga bisani sun nuna hoton shugaban ƙungiyar NLC Joe Ajaero da idonsa na dama a kumbure, yayin da yake jawabi a wurin bitar ma'aikatan samfurin wato jiragen sama a birnin Warri na jihar Delta. Mr. Keyamo ya soki matakin ƙungiyar kwadagon, yana mai kalubalantar dalilin da ya sa ƙungiyar suka yi zaɓi gudanar da zanga-zanga a sashen ma'aikatar sufurin jiragen sama. Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Taraba ta tabbatar da mutuwar Basi Sardauna, malamin makarantar sakandare da ɗalibai suka kashe a ranar Laraba a Jalingo. Da yake tabbatar da faruwar lamarin a ranar Alhamis, mai magana da yawun rundunar Abdullahi Usman ya ce marigayin ma'aikacin makarantar Model Secondary School ce da ke Jalingo. A cewar sa, wanda ake zargi, wanda ya bayyana a matsayin tsohon ɗalibin makarantar, ya haɗa baki da abokansa a makarantar inda suka daɓa wa malamin wuƙa, wanda aka tabbatar da mutuwarsa a babban asibitin tarayya da ke FMC a Jalingo. Usman ya tabbatar da cewa rundunar ta fara bincike kan lamarin, wanda idan suka kammala binciken za su sanar da 'yan jarida halin da ake ciki. Rundunar 'yan sandan ta tabbatar da cewa ana ci gaba da ƙoƙarin zakulo dukkan ɗaliban da ke da hannu a kisan, inda aka buƙaci duk wanda ke da wani bayani game da inda suke da ya tuntuɓi rundunar. A rawaito cewa harin da aka kai wa marigayin ya biyo bayan matakin da ya ɗauka na hukunta wasu ɗalibai a makarantar kwanan baya, inda rahotanni suke cewa makasan sun yi masa kwanton ɓauna a hanyarsa ta komawa gida ne. Duk da cewa har zuwa lokacin gabatar da wannan rahoton ba a iya samun mahukunta makarantar ba, to amma wasu ma'aikatan makarantar da suka tabbatar da faruwar lamarin sun yi zargin cewa mummunan ɗabi'un wasu ɗalibai, musamman waɗanda ke manyan ajujuwa ne, yasa suka aikata wannan babban lamarin.
Wasu kwamandoji da jami'an tsaron sa kai na Civilian JTF sun rasu bayan da suka wato taka bam da ake zargi na mayaka Boko Haram ne a jihar Borno. Dakarun na Civilian JTF sun gamu da ajalinsu a sakamakon taka nakiya ce a kusa da ƙauyen Indufo da ke ƙaramar hukumar Ingala a ranar Alhamis. Wata majiyar tsaro ta bayyana cewa babban kwamandan Gambarau Bukar Goni da kwamandan yankin Ingala Malam Saidu Were na cikin mutum shida da ke cikin motar, kuma dukkansu sun mutu. Majiyar ta shaidawa cewa motar sintirin da jami'an tsaron suke ciki ce ta taka bam ɗin da aka binne a gefen hanya a yayin da suke gudanar da sintiri a Indufo. Ta ce jami'an tsaron sun bar garin Ingila da misalin ƙarfe 3 na rana zuwa Indufo, inda kafin su shiga garin Duhu motar su ta tarwatse bayan da ta taka bam ɗin, dukkaninsu kuma sun rasu. Mazauna cikin garin Jos, babban birnin jihar Plateau, sun bayyana mabambanta ra'ayoyi game da gini akan hanya da al'umma ke yi a kwana-kwanan nan. A yayin da wasu daga cikin mazauna unguwannin da ke ginin ke bayyana buƙatar a dubi Allah a daina domin kiyaye ƙuntatawa matafiya da ma kiyaye aukuwan haɗura. Wasu kuwa cewa suke yi yin ginin na da matuƙar muhimmanci. Wakilin tashar Unity FM da TV Haruna Umar ya rawaito cewa mazauna yankunan anguwar Rogo da anguwar Rimi da ke nan cikin garin Jos sun buƙaci hukumomin da abin ya shafa su sa baki, domin a cewar su ba a yi ginin a wuraren da suka kamata ba. Ga dai Haruna Umar ɗauke da ƙarshen rahoton.
Wata matsala da ta yi shekara da shekaru tana ciwa al'ummomin unguwar Rogo da unguwar Rimi tuwo a ƙwarya ita ce rashin hanya mai kyau, wanda hakan ya sanya mazauna yankunan a baya suka yi ta faman shan wuya wajen hawa ababen hawa domin shiga ko fita daga unguwannin. Matsalar dai ta zo ƙarshe a zamanin mulkin gwamnatin da ta shuɗe, inda gwamnatin Simon Bako Lalong ta samarwa da al'ummar unguwannin shimfiɗaɗɗiyar hanya tun daga farko har ƙarshen fita. Tashar Unity FM da TV ta lura da cewa wasu daga cikin mazauna yankunan suna yin gini a tsakiyar hanya da niyyar rage wa matuƙa ababen hawa gudu a cikin unguwannin. Duk da cewa yin ginin kan yi amfani a gurare kamar makarantu, to amma a wani lokacin ana yi ne a guraren da suke da hatsari, kamar da yadda aka yi shi a unguwar Rimi kwanar mutuwa. To sai dai an samu wasu da ake zargin matasa ne sun bi dare sun fara rushe ginin, a yayin da a gefe guda kuma wasu daga cikin jama'a ke ci gaba da musayar ra'ayoyi akan muhimmanci ko illar
Distance ɗin da aka bayar na yin abun kawai zai gwada maka cewa ba a yi amfani da expert wajen yin abun ba. Sannan tudun da aka yi a gurin zai nuna maka cewa ba a yi amfani da, in an yi amfani da a bige yara, to ba a yi amfani da kuma titin an yi don abun hawa ba ne.
A lokacin da yake zantawa da tashar Unity FM da TV, ɗaya daga cikin masu unguwannin yankunan da abin ya shafa, wato Alhaji Abdullahi Adam, ya bayyana cewa tun da farko sun buƙaci hukumomin da abin ya shafa a hukumance da su zo domin su yi musu aikin, to amma haƙarsu bata cimma ruwa ba. Ya ce rashin zuwansu ne akan lokaci ya sa matasa suka aiwatar da hakan domin rage yawaitar haɗura da buge ƙananan yara.
Kowa ga bumps ɗin tun da aka yi shi, maganan the rate of accident na wannan waje ya ragu, mutuƙar raguwa. Wannan shine halin da ake ciki. Abu ne ta wannan fiska in ka kalle shi yana da kyau, ta wancan fiska kuma in ka kalle shi sai ka ga bai da kyau. Saboda haka a kasancewa mutum ɗan adam tare sai ya duba tsakanin kyau ɗin da rashin kyau ɗin, wanne ne fi a'ala a ciki.
Kazalika masu sharhi akan harkokin yau da kullum dai na ganin cewa a daidai lokacin da ire-iren waɗannan gine-gine ke janyo jinkirin tafiye-tafiye, ababen hawan direbobi kuwa na fuskantar matsaloli a duk lokacin da suka hau ginin, musamman ma a yayin da suke hawa ba tare da sanin an yi shi ba. Duk wani yunƙuri da tashar Unity FM da TV ta yi domin ji daga bakin hukumar raya birnin Jos, wato JMDB, ya ci tura zuwa lokacin haɗa wannan rahoto. Haruna Umar, Unity FM da TV Jos.
To an gaishe da Haruna Umar da wannan rahoton. Idan muka tsallaka labaran ƙetare kuwa, wato fadar gwamnatin Amurka ta ce Isra'ila za ta fara aiwatar da yarjejeniyar tsagaita wuta na sa'o'i 4 a kowace rana a yankunan arewacin Gaza.
Wannan batun ya fito ne daga bakin mai magana da yawun fadar White House John Kirby a lokacin da yake zantawa da manema labarai. Ya ce za a fitar da sanarwar sa'o'i 3 kafin lokacin. Ya ce dakarun Isra'ila sun shaida musu cewa ba za su kai har-hare a waɗannan yankunan ba a daidai lokacin tsagaita wutar, kuma matakin zai fara ne a jiya Alhamis. Tunda farko sojojin Isra'ila sun ce suna ƙoƙarin tsagaita wuta domin bayar da damar shigar da kayan agaji ga fararen hula zuwa Gaza, tare da tabbatar da cewa babu tsagaita wuta. Shi ma wani jami'in gwamnati ta Isra'ila ya ce za a yi sassauci ne domin a ba mutane damar tsallakawa kudancin zirin Gaza domin samun abinci da magunguna. Shi ma Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce akwai yiwuwar su buɗe ƙofar sassautawa saboda dalilin shigar da kayan agaji, amma ba za su yarda da duk wani mataki na tsagaita wuta ba. Ta ɓangaren labarin wasanni kuwa, magoya bayan Manchester United sun shirya wata zanga-zangar nuna adawa ga mamallakin club ɗin kafin wasan United na Luton ranar Asabar, a yayin da suke buƙatar a sayar da ƙungiyar. Ƙungiyar magoya bayan United ta dakatar da adawa da dangin Glazer bayan mutuwar Sir Bobby Charlton. Sai dai suna kira ga magoya bayan su da su hallara a kasuwar arewa maso yammacin filin wasan domin abin da suka bayyana a matsayin zanga-zangar lumana. Wannan dai za ta kasance zanga-zanga ta farko tun bayan da aka bayyana cewa Sir Jim Ratcliffe na fatan sayan ƙaramin hannun jari a club ɗin, a wani matakin da ke nuna cewa dangin Glazer za su ci gaba da kasancewa masu rinjaye. Bugu da ƙari, ana sa ran Ratcliffe zai sanya kusan fam miliyan 245 na kuɗinsa don yin aikin garan bawul a filin wasan. Majiyoyi da dama daga ciki da wajen United sun shaidawa BBC cewa dole ne a hanzarta gaggawar sauya ikon mallakar ƙungiyar, wanda aka ƙaddamar kusan watanni 12 da suka wuce, saboda rashin tabbas da ake fama da shi na taimakawa wanda ya ce baya taimakawa kocin ƙungiyar Erik ten Hag. Ta wannan rahotanni na wasanni kuma shine kawo mu ƙarshen rahotonmu na yau, amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryen mu a kafafen sada zumunta mu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, dukkansu at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Haruna Umar da ya tace ni, Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV. Murya cikin nazari, bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.